الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Anasi, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 5 ga watan 5, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 12, 2020 miladiya. Don ci gaba da majalisun na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a masallacin Ibn Taymiyyah, da kuma wani dalili daga cikin dalilai ya sa muka dawo da shi masallacin Anasi, kamar yadda wato ‘yan uwa suka sani. Da haka muna tafsiri cikin Suratul Baqara. Wannan shi ne zai zama darasi na 172 a cikin wannan sura, a 177. Ne darasi na 177, kenan za mu tashi a aya ta 241, ko kuma muna cikin aya ta 241, faɗin Allah ta'ala: "Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ta'ala ya ce: "Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun." Wannan su ne ayoyi na ƙarshe da suke magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure da saki da abin da ya kama da haka. Su ne ayoyi guda biyu na ƙarshe wanda Allah ta'ala yake cewa: "Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf." Kuma al-mutallaqat, matan da aka sake su, suna da mata'un, wata kyauta ta tamattu'i, bil ma'ruf, kamar yadda ya dace, kamar yadda ya dace da shari'a, ya dace da urfi. A wannan ayar mun fara tafsirin ta a tafsirin mu na ƙarshe. Mun ɗan yi takaitaccen bayani a kanta. Da muka ce wannan jumla ta "walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf" jumla ce da aka gina ta akan mubtada da khabar. Khabar ɗin an gabatar da shi, shine lil mutallaqati. Sai aka fara gabatar da khabar, shi kuma mubtada ɗin aka jinkirtar da shi, wanda shine mata'un bil ma'ruf. To shi yasa ya halatta a larabci ya zama an fara mubtada ya zo da nakira, mubtada ya zo nakira. Dama mubtada idan aka jinkirtar da shi, to ya halatta ya zo a matsayin nakira. Kamar yadda ya zo a nan, aka ce "Walil mutallaqati mata'un", aka kawo shi nakira a matsayin kuma alhali mubtada ne, saboda an jinkirtar da shi akan wato khabar ɗinsa. Allah ya ce "Walil mutallaqati". Wannan lamun ɗin da ta shiga cikin lafazin al-mutallaqat, suka ce ana kiranta lamun istihqaq, wato lamun ce ta nuna cancanta, ta nuna haƙƙi. Tana daga cikin alfazul umum. Wannan al ɗin da ta shiga cikin al-mutallaqat, wato zaman ismul mausul ta yi. Da haka tana tattare dukkanin matan da aka sake su ba tare da istisna'i ba. Wato ta haɗa duk wata mata, wasu mata da aka sake, duk wata mata da aka sake ta, to hukuncin ya shafe ta. To su ne matan da mazajen su suka sake su, sannan kuma matan da mazajen su suka aure su, sannan kuma suka sake su. An kira wannan da suna saki, aka kira shi da suna talaq, saboda kafin a yi sakin matar tana cikin igiyar aure ne.
Tana cikin kaidi, kamar a ɗaure take da kaidi na igiyoyin aure. Shi yasa manzo Allah yake cewa ittaqullaha fin nisa fa innahunna indakum awan. Ku ji tsoron Allah game da sha'anin mata, domin su kamar fursunoni ne a hannun ku, kamar an ɗaure su ne da igiyar aure, aka damƙa muku su, aka tilasta su su yi muku biyayya. To kenan idan aka saki mace, sai zama wannan kaidin, wannan ɗaurin na igiyoyin aure an kwance mata shi, to sai ake kiranta al-mutallaqa, wanda aka sake ta. Allah ta'ala ya ce to matan da aka sake su mata'u, suna da kyauta ta tamattu'i, ai ma tatamatta'u bihi min libasin wa ghairi, abin da za ta ji daɗi da shi da abin da ya shafi sutura da sauran buƙatun rayuwa. Allah ta'ala ya ce bil ma'ruf, a ba ta wannan kyauta ta tamattu'i kamar yadda ya dace da shari'a. Wannan sai zama muta'alliqun ne bi mata bil ma'ruf, wato jar wa majrur ne muta'alliqun bi mata, ma'anarsa wato hadha mata'u muqayyadun bil ma'ruf. Wannan kyauta da za a yi mata ta tamattu'i, to an kayyade shi ya zama bil ma'ruf, wato abin da mutane suka san shi a shari'a, suka kuma san shi a urfinsu. Wannan sai zama mata'un bil ma'ruf da za a bayar nan ba a yi bayanin gwargwadon shi ba. To sai zama kamar wannan ayar an fassara ta ne da ayar da ta gabata wadda muka karanta, da Allah ta'ala aya ta 236, wadda Allah ta'ala ke cewa wa 'alal musi'i qadruhu wa 'alal musi'i qadruhu wa 'alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. Mai yalwa ya bayar da gwargwadon ikonsa, wanda kuma yake mara yalwa, wanda ba wato ba shi arziki ba, shi kuma ya bayar shi ma gwargwadon ikonsa. Wannan bil ma'ruf, kamar yadda ya dace da shari'a. Ai mata'u al-mata'u 'ala al-musi bi qadri isari, mai yalwa ya bayar da gwargwadon yalwarsa, wa 'ala al-mu'sir bi qadri i'sari, shi kuma wanda yake ba ya da hali kuma ya bayar da gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Allah ta'ala ya ce haqqan. Wannan lafazin haqqan masdar ne mansub ala masdariyya, an yi masa nasaba ne ala masdariyya, amil ɗinsa mahzuf ne, za mu kaddara shi da nuqirruhu haqqan, muna tabbatar da wannan a matsayin haƙƙi. Lafazin al-haqqu a nan ma'anarsa al-haqqu thabit, abin da yake tabbatacce, an tabbatar da shi, an yanke abin da yake yankakke. Allah ta'ala ya ce alal muttaqin. Lafazin alal muttaqin ma'anarsa ala zawi taqwa, ala zawi taqwa. Wannan haƙƙi ya wajaba akan ma'abuta taqwa. Kalmar at-taqwa shine al-qiyam bi ta'ati Allah ala ilmin wa basira, tsayuwa wajen yi wa Allah da'a akan ilimi da kuma hujja. A tsayi wajen yi wa Allah da'a akan ilimi wa basira da kuma dalili da hujja. Shi yasa wani daga cikin magabata yake ta'arifin takawa, yake cewa at-taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah. Yace takawa shine kayi aiki tare da yi wa Allah da'a, kayi aiki bisa ga yi wa Allah da'a akan wani haske daga Allah wanda shine ilimi. Tarju thawab Allah, kana mai fatan samun sakamakon Allah wanda shine ikhlasi. Wa an tatruka ma naha Allah, wa an tatruka ma naha Allah, sannan ka bar abin da Allah ya hani game da shi ala nurin min Allah, akan wani haske daga Allah wanda shine hujja. Takhsha iqab Allah, kana mai jin tsoron hukumar Ubangiji. Wannan shine ta'arifi mafi kyau da aka wata takawa. Da Allah ta'ala ya ce haqqan 'ala al-muttaqin, lafazin 'ala al-muttaqin ba wai yana nufin wato wannan haƙƙin baya wajaba akan wanda baya da takawa ba. Mutumin da baya da takawa ya ce kenan ni ba haƙƙi ba ne a kaina tunda an ce alal muttaqin. Wannan kaidin ba haka ake nufi ba. An kayyade wannan haƙƙin akan masu takawa min babin ighra, wato babi ne na zaburarwa, wal hathi ala luzumi, a zaburar da su akan cewa wannan haƙƙin lazimi ne a kansu. Da haka yana fa'idantar da cewa lazimtar wannan haƙƙin da kulawa da shi sha'ani ne na masu takawa. Wanda baya da takawa aka samu baya iya kulawa da wannan haƙƙin. Dukkan wanda yake akwai tawaya a cikin takawarsa, sai kaga yana sakaci da wannan haƙƙin. Ma'ana gwargwadon yadda mutum yake kulawa da wannan haƙƙin, gwargwadon abin da yake tabbata na ainihin takawarsa. A nan sai mu fahimci kenan wajibcin mut'atu talaqi. Wannan ayar tana nuna wajibi ne idan mace aka sake ta a yi mata kyauta ta tamattu'i, saboda umumin faɗin Allah ta'ala wa lil mutallaqati. Allah ta'ala wannan lafazi ne am wanda muka yi bayani. Sai dai malamai suna togace matar da aka sake ta kafin a kusance ta. Wato an ɗaura aurenta, an sake ta kafin a kusance ta, kuma kafin a yanka mata sadaki. Wannan Allah ta'ala ya ce wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna Kusance su kuma kafin ku yanka musu sadaki, Allah ya ce ku ba su rabin abin da kuka yanka musu. Wannan shine abin da za a ba su. Ita wannan an cire ta daga cikin wannan umumi, ita ba ta da kyauta ta tamattu bisa ga magana mafi inganci. Rabin sadakin da za a bata wato ya wadatar da ita. Haka kuma suna togace matar da aka sake ta bayan an kusance ta kuma an riga an yanka mata sadaki. In an riga an yanka mata sadaki, kaga wannan sadakin shine haƙƙinta. Sannan kuma idan ba a yanka mata sadaki ba, sai a bata sadaqul mithl, wato sadakin matar da ta dace da ita. Wato sai a duba matsayinta a ga me ya dace da ita na sadaki, sai a bata. Sai ya zama kyautar tamattu'i a gare ta ba wajibi ba ne. Wannan shine ra'ayin Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, na cewa kyautar tamattu'i akan matar da aka sake ta bayan an kusance ta kuma an riga an yanka sadaki an biya, to kyautar tamattu'i a gare ta wannan mustahabi ne. Da Allah ta'ala ce haqqan 'alal muhsinin a waccan aya, nan kuma aka ce haqqan 'alal muttaqin. Wanda wannan kuma shine abin da ya ƙara wa sauran malamai ƙarfin cewa haqqan 'alal muttaqin nan yana nuna cewa kyautar wajibi ce wato ainihin akan matar da aka ainihin sake ta. Shi ma wani ke ce wannan an cire ta tunda ita an riga an ba ta sadakin ta, kenan yanzu kyautar tamattu'i a gare ta mustahabi, shine abin da waccan aya take ishara zuwa gare shi, haqqan 'alal muhsinin. Amma malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa matar da aka sake ta bayan an kusance ta, to za a yi mata kyauta ta tamattu'i, ko kuma duk matar da aka sake ta, ya ce za a yi mata kyautar tamattu'i mutlaqan, wannan babu wani kaidi, ya ce li umumin aya, saboda umumin aya. Da haka da matar da aka sake ta bayan an yanka mata sadaki, da wanda aka sake ta kafin a yanka mata sadaki, da wanda aka sake ta bayan an kusance ta ko kafin a kusance ta, duka umumin wannan ayar ya tabbatar da cewa wajibi ne a musu kyauta ta tamattu'i. Wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda kuma kauli ne na Sa'id bin Jubair da wasu daga cikin magabata, wanda kuma shine abin da Ibn Jarir al-Tabari, Shaykhul Mufassirin, ya tafi a kansa, kuma kauli ne na Imam Shafi'i, kauli ne na Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. To akan wannan tafsiri sai zama abin da ake nufi da almata a nan sai zama shine abin da miji zai ba wa matarsa wanda ya sake ta, ƙari akan haƙoƙinta da shari'a ta tabbatar, ƙari akan haƙoƙinta wanda shari'a ta tanada, domin ya zama sakin an yi shi bi ihsan, wanda Allah ta'ala ya ce au tasrihim bi ihsan, sai zama sakin an yi shi tare da kyautatawa, ƙari akan haƙoƙin, wato ƙari akan haƙoƙin da shari'a ta dora masa. Kuma in ya sake ta, shi zai ci gaba da kulawa da ita, yana ciyar da ita sai ta ƙare idda. Ita kuma wannan kyautar ƙari ne akan wannan abin da shari'a ta dora masa. Imam Malik ya togace matar da ta yi kul'i da mijinta, ya ce matar da kul'i ne ta yi, aka biya ta kuɗi, ita ba ta da kyautar tamattu'i. Haka ya ce matar da aka yi fasakin aurenta, ya zama auren ya ƙi ci ya ƙi canyewa, matsaloli sun ƙi ƙarewa, sai aka je wajen alƙali sai ya fasakin auren, alƙali sai ya lalata auren. Lalata wannan auren da ya yi, lalata wannan auren da alƙali ya yi bisa ga ra'ayin ita matar da kuma zaɓinta, wannan shi sai ya tabbatar da cewa ba ta da kyautar tamattu'i, wanda in an sake ta ne bisa zaɓinta, bisa ga abin da ita ce ta zaɓa wa kanta wannan. Haka matar da aka yi li'ani, in ji Imam Malik, wanda an sake ta ne ta hanyar li'ani, ita ma wannan babu maganar kyautar tamattu'i, tun da shi kyautar tamattu'i an shar'anta ta ne tatyiban lil khatir, an ta shar'anta ta ne tatyiban lil khatir, dan a daɗaɗa mata rai, a kwantar mata da hankali, ya zamo bayan an rabu ɗin za ta riƙa tunawa da shi, ba a yi rabuwa irin ta rashin arziki ba, an yi rabuwa ta mutunci, da a daɗaɗa mata rai, a ɗora wannan kariya da ta samu ta dalilin sakin da aka mata. To idan an sake ta ne ta hanyar li'ani, kaga shi li'ani ana yin shi ne sakamakon kazafi, an yi mata kazafin zina ne, shi yasa aka je aka yi li'ani. To kaga yanzu me zai yi mata wanda zai kwantar mata da hankali, wanda kai mata kazafin zina? To kaga ba wani abu da za ka yi mata na wata kyautar tamattu'i wajen ka daɗaɗa mata rai, duk abin da za ka yi mata wanda ba zai daɗaɗa mata rai. Da haka ita ma wannan Imam Malik ya ce ba ta da kyauta wato ainihin ta tamattu'i. To wannan su ne matan da aka togace su daga cikin wannan umumi na wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Wasu daga cikin malamai suna ganin abin da ake nufi da al-mata' nan shine an-nafaqatu allati takunu lil mutallaqa ba'da al-idda, wato fi al-idda, an-nafaqatu allati takunu lil mutallaqa fi al-idda, nafaqa, ciyarwar da ake yi wa mata a cikin idda. Idan mutum ya saki matarsa, zai ci gaba da ciyar da ita.
Ciyarwar ita ce ake nufi da mata'un a cikin wannan aya. Wasu malamai sun tafi akan wannan. Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah yana cewa wa'lam anna al-murad bil mata' huna fihi qawlan. Yace ka sani abin da ake nufi da mata a nan akwai maganganu guda biyu a kansa. Na farko ce annahu huwa al-mut'a, akwai malamai da suka ce ita ce mut'a, kyauta ta tamattu'i da ake yi wanda aka sake ta. Sai ce fa zahiru hadhihi al-aya yaqtadi wujub hadhihi al-mut'a li kulli mutallaqat. To in muka ɗauke shi a matsayin mut'a, ya ce to zahirin ayar yana nuna wajibin yin wannan kyauta ta tamattu'i akan dukkan matar da aka sake ta. Yace abin da zahirin ayar yake nuna wa kenan. Wal qawlu Thani, ya ce magana ta biyu, anna al-murad bi hadhihi al-mut'a an-nafaqa. Abinda ake nufi da wannan mut'a shine nafaqa, ciyarwar da zaka yi mata bayan ka sake ta, ciyarwar da za a yi mata. Yace wan nafaqatu qad tusamma mata, ita ma nafaqa ana kiranta da suna mata. Sai ya ce wa idza hamalna hadha al-mata' ala an-nafaqa indafa at-tikrar. Yace to in muka dora wannan daɗaɗawa akan shine ciyarwar da zai mata a lokacin da take cikin idda, shi ake nufi da mata a nan. Yace kaga sai mutum kuɗi maimai da za a iya samu, tunda a can baya an faɗi wannan, a can baya an faɗi wannan, aka ce kuma haqqan alal muhsinin. To wannan sai ya zama kamar maimai ne aka yi. To kaga idan muka dora shi akan wannan aya ta biyu, ita ba tana magana akan kyautar tamattu'i ba ne, tana magana ne akan ciyarwar da za a yi mata lokacin da take cikin idda. To sai zama ba a samu damar yin ba a yi maimai ba, a yi tikrar ba. Sai yake cewa fa kana zalika aula, to sai ya kasance wannan shine abin da ya fi cancanta. Kenan shi Fakhruddin Razi ya fi gamsuwa akan cewa wato a ce wannan ayar ta biyu ba wai tana magana ba ne akan kyautar tamattu'i, tana magana ne akan ciyarwa da miji zai yi wa matarsa a tazarar da take yin wannan idda kafin ta kare, shi ake nufi da mata'un bil ma'ruf, ba wai ana nufin kyautar ta tamattu'i ba. Amma wancan shine ra'ayin jumhur, kuma shine ra'ayin da ya fi ƙarfi. Kuma ita ma ciyarwar tana nan, hukuncin ta yana nan kamar yadda aka sani. Malamai sun yi ittifaqi akan cewa matar da aka sake ta, to in har tana da ciki, an sake ta da ciki, wajibi ne mijin ya ci gaba da ciyar da ita saboda cikin nan, ko da ko sakin ba'ini ne. Idan aka sake ta saki ba'in, sakin da babu komai, aka sake ta saki na uku na ƙarshe, ko kuma ko da kul'i ne aka yi, ya zama dai auren ya ƙare amma dai tana da ciki, ko fasaki ne aka yi tana da ciki, to ta dalilin wannan cikin dole ne ci gaba da ciyar da ita sai ta haihu. Wanda duka malamai sun yi ittifaqi akan wannan. To sai dai sun yi saɓani akan wanda aka sake ta saki ba'ini ba tare da tana da ciki ba. An yi mata saki ba'ini wanda babu komai amma dai ba ta da ciki. To jumhur suka tafi akan cewa ita wannan ba zai ciyar da ita ba, ba za ta yi idda a gidansa ba, kuma ba zai ciyar da ita ba. Za ta koma gidansu ta yi idda, sannan kuma wato ainihin ba zai ciyar da ita ba, sai dai a iyayenta su kula da ita ko danginta su kula da ita. In banda Abu Hanifa, wanda shi ne yake ganin ko da saki ba'ini ne, to dole ka ci gaba da ciyar da ita sai ta kare idda. Amma wancan ra'ayi na jumhur shi ne abin da ya fi dalilai suka fi karfafawa. Amma matar da aka sake ta saki wanda ba ba'ini ba, to kaga wannan babu wani iskali ko ba wani saɓani, dole mijin shi zai kula da ciyar da ita har zuwa lokacin da za ta kare idda. Kuma zai bar ta ta zauna a gidanta, bai halatta ya fitar da ita daga gidan ba, haramun ne ya kore ta daga gidanta, kuma shi zai ci gaba da ciyar da ita sai ta kare idda. Amma idan ta fi ƙarfinsa ta ce ita dole za ta fita, iyayen suka zo suka goyi bayan ta, aka janye ta da ƙarfi ta koma gidan iyayenta, to nan ba za ka ciyar da ita ba. Nan ba za ka ciyar da ita ba. Za ka ci gaba da ciyar da ita ne idan ta zauna zaman idda a gidanka kamar da shari'a ta tanada. To a nan sai mu fahimci cewa ashe yana kamata a tabbatar da abu idan abu haƙƙi ne, to yana da kyau a tabbatar da shi, a zo da wani abu na ta'akidi wanda zai sauƙaƙa wa mutane wannan abu, wato ya zama mutane za su samu sauƙi wajen gudanar da wannan abu. Wato a zo da wani abu na jan hankali akan wannan abu, kamar da Allah ta'ala yake cewa haqqan 'alal muttaqin. Kaga nan Allah ta'ala ya ƙarfafa abin da cewa haqqan wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf, kuma sai aka ƙarfafa shi da suna haqqan, da cewa haqqan 'alal muttaqin. Wannan ta'kidi ne da mutane su riƙe abin da kyau, kar su yi sako-sako da shi. Sannan kuma a nan za mu fahimci cewa yana kamata a riƙa ambaton sifofi da za su riƙa sanya mutane ko kuma su zaburar da mutane su riƙa kwatanta umarnin da Allah ya musu, abin da Allah ya ce su yi su yi, abin da Allah ya hana su bari.
Wato a yi amfani da wani salo da za a zaburar da su, wanda Allah ta'ala ya ce haqqan 'alal muttaqin. Domin rashin tsayuwa wajen kulawa da waɗannan haƙoƙin yana saba wa takawa. Mutumin da zai saki matarsa ya kore ta, ya ƙi mata kyautar tamattu'i, ya ƙi kulawa da haƙoƙinta, to kaga wannan ya saba wa takawa. Shi yasa aka ce alal muttaqina, dan ka sa abun akan, dan ka yi ƙoƙari ka shiga cikin masu takawa. Sannan kuma tsayuwa wajen kulawa da waɗannan haƙoƙin shi kuma yana daga cikin takawa. To kaga sai mutum ya yi ƙoƙari ya shiga daga cikin masu takawa. Sannan kuma a nan za mu fahimci lura da urfi a cikin al'amura. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mata'an bil ma'ruf. Hatta a cikin shari'a ana lura da urfi. Shi yasa in za a ba ta kyautar, a ba ta ita bil ma'ruf kamar yadda shari'a da kuma urfi suka tabbatar. Wannan idan urfin bai saba wa shari'a, amma idan urfi ya saba wa shari'a, to ba za a tabbatar da shi ba. Idan wani abu na urfi mutane sun haɗu akan wani abu, sun yarda aka yi, sun haɗu akai, amma kuma sai saba wa shari'a, to wannan ya zama dole a mayar da shi, ba za a yi aiki da shi. Allah ta'ala ya ce wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. To matan da aka sake su suna da kyauta ta tamattu'i bil ma'ruf, kamar yadda shari'a ta tanada, haqqan 'alal muttaqin, a matsayin haƙƙi akan masu takawa. Allah ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Ay misla zalika al-bayan as-sabiq yubayyinu Allahu lakum ayati. Kamar bayanan da suka gabata cikin ayoyin da suka gabata, wanda suka yi magana akan hukunce-hukuncen aure dalla-dalla, hukunce-hukuncen saki, hukunce-hukuncen nafaka, hukunce-hukuncen reno da sauran abubuwa da muka bayani a baya. To kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa filla-filla. Allah ta'ala yake cewa la'allakum taqilun, domin ku hankalta. Kafin a nan da aka ce kazalika, ta zo ne fi mahallin maf'ulul mutlaq, ta zo a mahallin maf'ulul mutlaq. Ma'anansa, ma'anan albayan shine at-tawdih. Kamar haka ne Allah yake bayyana abubuwa, yake haskaka su. Li anna Allah yuwaddihuhu hatta la yabqa fihi khafa. Allah yakan haskaka abu ya bayyana shi yadda ba za a samu wani abu da zai buya a tattare da shi. Kuma Allah ta'ala ya ce lakum, kazalika yubayyinu Allahu lakum. Wannan kalmar lakum din yana iya wa kasance lamun din lamun ce li ta'diyatil fi'li, an sa ta domin fi'ilin yayi ta'addi, fi'ilin yubayyinu, shi yasa sai aka sa ta li ta'diya. Kuma ta iya wa ta kasance lamun ta'lil ce, ay yubayyinu ayatihi, yubayyinu al-ayati li ajlikum. Allah yana bayyana ayoyi saboda ku, hatta ya tabayyana lakum subhanahu wa ta'ala, har sai Allah ya muku bayani filla filla, har sai ayoyin sun bayyana gare ku, hatta tatabayyana lakum wa tattadaha, har sai ayoyin sun bayyana a gare ku, sun haskaka a gare ku. Haka Allah ya al'adar Allah take, zai yi bayani daki daki, zai yi bayanin ayoyi filla filla, sai abin ya haskaka ya bayyana a gare ku. Kalmar ayatihi jam'u aya ne, aya ita kuma ma'anarta al'amatul mu'ayyanatu li madluliha, alamar da take wato ayyana madlul ɗinta, wata alama da take ayyana abin da ake nufi, wato ta bayyana wani abu da ake son a sani, shine ma'anar aya, wanda tana kunsar al-ayatul kauniyya wa shar'iyya, ayoyi al-kauniyya da kuma ayoyi ash-shar'iyya. Ayatul kauniyya shine abubuwa da Allah ya halitta ga sanan, halittar sama da ƙasa, gudanar rana da wata, wannan duka aya ne. Sannan akwai ayatul shar'iyya, shine irin wannan dokoki na aure da muke karantawa, suna daga cikin ayatul shar'iyya. Daga Allah ta'ala yana bayyana mana ayatihi al-kauniyya wa shar'iyya ma la yabqa ma'ahu adna shubha, wato irin bayanin da ba wani abu da za a samu na shubha da zai rage. Za a yi maka bayanin komai ka fahimce shi inda ya kamata. Mutum ya fahimci cewa wannan ayoyin alamatu wadiha ala wujudillah, dan kasancewa waɗannan ayoyin alamomi ne a bayyane akan samuwar Allah, akan samuwar Allah da kuma abin da wato Allah ya sifatu da shi na hikima da rahama da kuma kudura. A nan za mu fahimci kyautar Ubangiji game da bayansa a yayin da yake bayyana musu ayoyinsa filla filla. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Kenan wannan wato minna ce, kyauta ce, falala ce ta Ubangiji, baya barin mu cikin duhu, yakan yi mana bayanin ayoyinsa filla filla. Sannan za mu fahimci cewa mas'ala da ta shafi aure da saki, mas'alolin aure da saki, al'amarinsa yakan bayyana a mutane, akan mutane. Hikimar su kuma, al'amarinsa yakan buya, al'amarin aure da saki yakan buya a tattare da mutane, hikimar kuma ta buya a tattare da mutane. Shi yasa idan za ka yi aure, kana buƙatar ka je ka karanci ayoyin Ubangiji domin ka Abin yake ta samun matsala a cikin zamantakewar ta aure. A cikin abin da ya shafi sha'anin aure da saki, akwai abin da yake koyuwa ga mutane, domin Allah ta'ala ya mayar da bayanin auren zuwa gare shi, ya mayar da bayanin auren zuwa gare shi. Ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum. Allah shine yake yin bayanin dokokin auren, ba wai da hankalinka ba ne zaka kiyasta ka gane ga yadda ya kamata ka ga yadda ya kamata. Allah ne yake yin bayani da kansa. Da haka idan za ka yi aure, dole sai ka je ka nemi bayani daga Allah da manzansa, menene dokokin aure, menene dokokin saki da sauran al'amura irin wannan. Sannan a ciki za mu fahimci akwai raddi akan al-mufawwida, akwai wanda ake kira su al-mufawwida, mutanen da suke fawwala al'amura da sifofin Ubangiji, ana kira su ahlut tashbih. Sannan kuma a lokaci guda tana yin raddi akan ahlut tahrif. Ahlut tahrif su ne suke kiran kansu da suna su ne ahlut ta'wil, haka suke kiran kansu, amma asalin sunan su ahlut tahrif. To na akwai raddi tunda Allah ta'ala ce yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yana bayyana muku ayoyinsa. Menene raddi a ciki? Domin su ahlut tafwid suna cewa inna Allah lam yubayyin ma arada fi ayati sifati wa ahadithiha. Suna cewa Allah bai bayyana abin da yake nufi da ayoyin sifat ba, ayoyin sifofin Allah, ayoyin da suka zo a Qur'ani suna bayani akan sunayen Allah da sifofinsa, da hadisan da suka zo suna bayani akan sunayen Allah da sifofinsa. Suka ce Allah bai bayyana abin da yake nufi da su ba. Suna cewa wa annaha bi manzilati al-huruf al-hijaiyya, matsayin ayatu sifat matsayin huruful hijaiyya, baƙaƙen nan na Larabci, alifun, ba'un, ta'un. Idan za ka tambaye ka ce me alifun take nufi, baka san ma'anarta ba, sai dai ka ce harafi ne daga cikin harufan Larabci. To suka ce haka ayatu sifat da kuma ahadisu sifat suke. Yadda ka san huruful hijaiyya allati la yufhamu ma'anaha, wanda ba a fahimtar ma'anarsu, haka ayatu sifat. Zaka in sun zo su fawwala, suna zuwa suka karanta ayatu sifat, sai su ce sun fawwala ma Allah sanin abin da ake nufi da su. Wannan ana kiransu al-mufawwida. Sannan akwai ahlut tahrif, wanda su kuma suke cewa inna Allah lam yubayyin ma'ana al-murad fi ayati sifat wa ahadithiha. Allah bai bayyana abin da yake nufi da ayoyin sifofinsa ba da hadisan da suke bayani akan sifofinsa. Suka ce wa inna ma wakkala zalika ila uqulina, ya wakilta wannan ne zuwa ga hankulan. Suna cewa wa inna mal bayanu ma yudrikuhu nahnu bi uqulina. Bayanin ayoyin sifat, bayanin ahadisu sifat yakan bayyana ne da abin da mu muka riska da hankulan. Da haka in sun zo fassara aya da take magana akan sifar Allah, sai su ga bai dace da hankalin sai su fassara. Da haka sai zama fassarar nasu ya bambanta. Wani in ya zo fassara yadullahi sai ya ce ƙarfin Allah, wani ya ce ikon Allah, wani ya ce kaza Allah, kowa da yadda yake fassara. Tunda kowa yana dogara ne da hankalinsa wajen fassara waɗannan ayatu sifat. To su waɗannan biyun duka ayan nan tana musu raddi. Domin inda al'amarin yadda suka faɗa haka abin yake, to da Allah ya yi bayani. To da yake Allah bai yi bayanin haka ba, bai faɗi ba, bai ce na fawwala waɗannan ayatu sifat, ku fawwala, kar ku ne shiga neman ma'anarsu. Allah bai ce haka, bai yi bayanin wannan. Inda ko haka abin da kuka faɗa haka yake, da sai Allah ya bayani. Tunda ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayat, Allah ba zai bar ku cikin duhu ba. Haka kuma inda mu za mu dogara da hankalinmu ne wajen fahimtar ma'anarsu, da sai Allah ya bayyana mana, ya ce waɗannan ayoyin na bar ku, ku je ku dogara da hankalinku wajen neman fassarar su, da sai Allah ya bayyana. Amma tunda Allah ta'ala ya faɗe su kuma ya ba tare da ya ce mu je mu dogara da hankalinmu wajen fahimtar su ba, ko mu fawwala al'amarin su gare shi ba, tunda Allah bai faɗi haka ba, to ya nuna cewa ma'anarsu wanda muka sani ita za mu ba su. In ka zo fassara ma'anar istiwa'i ka ce ya daidaita, in ka zo fassara ma'anar hannu ka ce hannun Allah, in ka zo fassara, an tambaye ka yaya kaifiyar yake, sai ka ce ba mu sani, alkaifu majhul, kaifiyar sanin yaya abin yake wannan jahiltacce ne. Haka Imam Malik ya faɗa da aka masa tambaya kan istiwa'i, ya ce al-istiwa'u ma'lum, daidaito abu ne sananne, amma wal kaifu majhul, yaya daidaito Allah yake wannan jahiltacce ne, abu ne da ba wanda ya taɓa gani, ba wanda ya san yadda abin yake. Ya ce kuma wal imanu bihi wajib, imani cewa Allah ya daidaita wajibi ne. Ya ce wa su'alu anhu bid'a, tambaya ma akan yaya Allah ya daidaita bid'a. Yayi umarni aka yi waje da wanda ya wannan tambaya daga majalisinsa. To kaga wannan ayar tana yin raddi akan wannan gaba ɗayan su, domin Allah ya yi bayanin komai. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kamar haka.
Filla filla, ya ce la'allakum taqilun, domin ku hankalta. La'alla a nan litta'lil ce, ay litakunu min zawi al-uqul ar-rashida, domin ku kasance daga cikin ma'abuta hankula, ma'abuta hankali na shirya. A nan in muka lura, akwai wani abu na yabo akan hankali. Allah yana yabon hankali a yayin da Allah ya sanya hankali ya zama shine gaya li amrin Mahmud, ya zama gaya game da wani al'amari abin yabo, wanda shine tabyinul ayat, gane bayanin ayoyi. An gane ko? Allah ya bayyana ayoyi domin mu hankalta. Kaga nan ana yabon hankali a cikin wannan ayoyi. Kuma abin da ake nufi da hankali a nan ba kowane irin hankali ba, aqwar rushdi ake magana, hankali na shari'a, as-salim min ash-shubuhat wa shahawat, hankalin da ya kuɓuta daga shubuhohi, ya kuɓuta daga sha'awoyi. Wanda irin wannan hankalin ake magana. Da haka Allah ta'ala ya yi hankali domin da shi ne ɗan adam yake sanin abin da ya dace da wanda bai dace. Sannan a ciki akwai tabbatar da wato illar ayyukan Ubangiji. Me yasa Allah yake yin ayyukansa? Domin Allah ta'ala ce la'allakum taqilun. Ashe waɗannan ayyukan daga Allah ya yi su, kuma yayi bayanin su filla filla, ya faɗi illar yin hakan domin ku hankalta, domin ku gane yadda al'amuran suke, ku yi aiki da su kamar da Allah ta'ala ya bayani. Sannan muna fahimtar cewa baya yiwuwa a ce an samu wani abu a shari'a, wani hukunci a shari'a wanda Allah bai bayyana shi ba. A ce ga wani hukunci a shari'a Allah bai yi bayanin sa. Da ce yubayyinu Allahu lakum ayati, yana bayyana muku ayoyinsa. Kenan ayat a nan jam'un ne mudafun, jam'u mudafun, wato jam'un ne mudaf. Ayat jam'i ne mudaf, shi kuma jam'i mudaf ya ummu, yana ammamewa. Daga duk wani hukunci Allah ya bayyana sa. Idan wani ya zo ya ce maka to ai akwai wasu dokoki na Allah wanda suke hukuncin su yake koyuwa a gare mu, ba ma gane hukuncin su, sai ka bashi amsa da cewa rashin gane hukuncin su ko dai zama saboda ƙarancin fahimtar mu ne, ko kuma ya kasance saboda ƙarancin tadabburi, ba mu tsaya mun sa hankali sosai mun kai mun kawo da tunaninmu a ciki ba, ko kuma ya kasance saboda ƙarancin ilimi ko ƙarancin tsoron Allah. Ƙarancin tsoron Allah ma yana sa a kulle maka fahimtar wasu abubuwa na ayoyi wanda Allah ta'ala yake cewa yana karkatar da ayoyinsa daga masu girman kai da sauransu. Da haka shi sabon Allah ma yana sa a kulle, yana sa a kulle wa mutum fahimtar ayoyin Ubangiji. Amma Allah ta'ala ya bayyana kowace doka ta shari'a. A ce ga wani nassi da kansa wanda Allah bai bayyana shi ba, wannan mustahil ne, abu ne da ke ba mai yiwuwa ba. Da haka Allah ta'ala ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa domin ku hankalta. To zuwa nan ne zaka ga wannan sura mai daraja ta bayyana mana a sama da ayoyi 20, ta yi mana bayanin wani sashi na hukunce-hukuncen da yake da alaƙa da zamantakewa, zamantakewar aure, da za a kiyaye wannan zamantakewar a samu sa'ada a ciki. Matuƙar an kiyaye wannan dokokin, to za a samu rabo, za a samu rabauta da arziki da daɗi da daɗuwa a cikin zamantakewar aure. Kuma Allah ya bayanin ayoyin ko hukunce-hukuncen da usulubi mai tasiri wanda yake cike da hikima da gwaninta. Kuma Allah ya bayani ta hanyar da take shiryar da bayansa zuwa ga wato ɗabi'u wanda suke mafi falala, da kuma abin da zai kai su zuwa ga samun dangantaka da kuma cuɗuwar zukata da wato haɗuwar kawuna. Duk wanda ya tsaya ya lura da waɗannan ayoyin a hankali wanda suka yi bayani akan dokokin auren nan da muka wuce da abin da suka kunsa na fuskantarwa wadda take mai matuƙar kyau, zai samu yaƙini, ya samu gamsuwa akan cewa lallai Alƙur'ani maganar Allah ne, lallai wannan Alƙur'ani daga Allah yake, ba mutane ba ne suka zauna suka tsara shi. Littafi ne da Allah ya shar'anta mana shi, da Allah ya saukar mana shi, ya shar'anta dokokinsa a ciki domin ya zama maslaha a gare mu, ya kuma zama sa'ada a tattare mu. Shi yasa Allah ta'ala ya bayani filla filla. A taƙaice Allah ta'ala yake cewa wal mutallaqatu mata'un bil ma'ruf. Kuma matan da aka sake su suna da wata kyauta ta tamattu'i bil ma'ruf, kamar yadda ya dace da shari'a. Yace haqqan 'alal muttaqin, wannan haƙƙi ne akan masu takawa. Kadhalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa filla filla, la'allakum taqilun, domin ku hankalta. Sai ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس
lahu fadlun 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Bayan Allah ta'ala ya yi bayani, bayanin da yake cike da hikima da gwaninta dangance da abin da ya shafi zamantakewar aure da abin da yake da alaƙa da zamantakewar aure da saki da abin da ya kama da haka. To ana sai Alƙur'ani ya koro wasu daga cikin kissoshi, wanda a cikin sha'anin kissoshin akwai wasu abubuwa na ɗaukar wa'azi da ɗaukar lura da kuma abin da zai zaburar da al'ummar musulmi zuwa ga fita su yi jihadi fi sabilillah, abin da kuma zai dora dukkan mai tunani zuwa ga fuskantarwa mai kyau wadda za ta janyo a samu dangantuwa, a samu kuma al'umma wadda take cike da izza da ɗaukaka. Kenan kamar ayoyin da suka gabata sun yi magana akan yadda za a gyara cikin gida, za a gyara usra, yadda usra za ta gyaru, ta tashi nabatan hasana, ta tashi wato tashi wanda yake mai kyau. A cikin ayoyin da suka gabata suna magana akan zamantakewar aure don a samu kyakkyawar usra. To daga nan abin da ya gaba kuma ayoyin za su yi magana akan yadda za a samu kyakkyawar al'umma, yadda za a samu al'umma generation mai kyau wanda za su tashi akan izza da buwaya ta dalilin rashin tsoron mutuwa da kuma wato ainihin ƙoƙarin yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah ta hanyoyin da suka dace. Allah ta'ala ya ce: "Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim." Shin ka ga waɗannan da suka fita daga gidajensu? Alam an alif ɗin nan mun san cewa wato ana kiranta hamzatul istifham, alhamza ce ta tambaya. Lam kuma harfu nafi ne. Kenan alam istifham ce ta haɗu da harfu nafi, sai aka ce alam. Sannan lafazin tara ay tanzur, alam tara, shin baka gani ba? To sai dai a ru'ya a nan malamai suka ce ru'yatul fikri ce, wato gani na tunani, la ru'yatul basar, ba wai gani na ido ba. Da Allah ta'ala ya ce alam tara, wannan kalma ana ambatanta ga wanda iliminsa ya gabata akan abu, sai ya zama ana faɗanta ne lit ta'ajjubi wa taqriri wa tazkir. Iliminsa ya riga ya gabata akan abu, ya san da abu, to sai a zo masa da irin wannan lafazin alam tara dan a bashi mamaki, a kuma tabbatar da abin da ya sani ɗin nan, kuma a tunatar da shi a kai. Kamar abin da ya shafi labarai ko wani tarihi wanda ka riga ka sani, to sai a tambaye ka da alam tara. Sannan kuma ana amfani da wannan kalmar hatta ga wanda bai san da abin ba, bai san da hukuncin ba, bai san da tarihi ba, bai san da kissar ba, to ana iya amfani da wannan. To shi kuma sai ta kasance a gare shi li ta'rifihi wa ta'jibihi, dan ya san abu kuma abin ya burge shi yayi mamaki. Sai a yi amfani da alam tara dan a ja hankalinsa, wato a ainihin ya san abin kuma abin ya burge shi. To wannan kalmar sai ta shahara har aka gudanar da ita a magudanar misali a cikin wannan babi. Kamar ya kasance ana kwatanta hatta wanda bai sani ba, to sai a kwatanta halinsa da wanda ya riga ya sani. Hatta abin da baka sani ba sai a tambaye ka, shin baka gani ba? A nuna kamar abin ma ka riga ka san shi. Wannan qasdan ila al-mubalaghati fi shuhrati. Wannan ana yin haka da nufin kai makura wajen shahara abu. Ma'ana ko da baka san abin ba, to abin ya shahara. Abu ne shahararre wanda kowa ya sani, ko da kai baka san shi ba. To sai ake amfani da wannan domin kuma ya sa ka yi mamaki game da abu. Khitab ɗin da aka ce alam tara, shin baka gani ba, da wa ake? Wasu malamai suka ce ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu kuma suka ce ana magana ne da kulli man ya'ti khitab, dukkan wanda maganar za ta ake fuskanta da maganar ta shafe shi. Duk wanda labarin zai kai masa, wannan maganar ta shafe shi. Wannan magana ta biyu za ta fi kyau. Me yasa? Domin ita ce a ammu, ita ce za ta gani hukuncin gaba ɗaya. Ma'ana ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana magana da al'ummarsa. Aka ce alam tara, shin baka gani ba, ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut. Shin bai bayyana a gare ka ba, Allah bai bayyana maka ba zuwa ga waɗannan mutanen da suka fita daga gidajensu? Min kharaju, suka fita, min diyarihim, daga gidajensu da ƙauyukansu da garuruwansu, garuruwan da suke zaune a ciki da gonakinsu da dukiyarsu da komai, amma suka tashi suka bar garin. Wa hum ulufun, alhali su suna dubun dubata. Wannan jumla fi mawdi'i nasbin ce alal hal, kenan alhali suna dubun dubata. Wato hal ne na wawul jama'a nan da yake cikin kharaju, wanda suka fita alhali suna dubun dubata. Kalmar uluf Alfin ne, jam'i ne na alf, wato jam'i ne na alf, kuma yana daga cikin siga ta jumu'il kasra. Suka ce min siyaqi jumu'il kasra, yana daga cikin siga ta jam'ul taksir, abin da yake nuna yawan abu. An gane wannan? Ba jam'ul qilla ba. Akwai jam'ul qilla, akwai jam'ul kasra. Wannan jam'ul kasra. Wasu daga cikin malamai suka ce yawan su ya kai 8,000, wasu suka ce yawan su ya kai 80,000. To idan mutum ya kalli sigar da Allah ta'ala ya amfani da ita, wanda shine wa hum ulufun, to za ka samu cewa wannan lafazin yana nuni zuwa ga cewa yawan su ya fi 8,000, yawan su ya fi 8,000. Lafazin yana nuni zuwa ga cewa wannan wani alam ne kasir, wata al'umma ce, wata duniya ce mai yawa suka tashi suka bar garuruwansu, wanda Ibn Jarir at-Tabari da kuma Ibn Atiyya a cikin tafsirinsu suna cewa abin da za mu fahimta daga lafazin hum ulufun yana nuna cewa sun fi 10,000, domin duk abin da ya kai 10,000, abin da ya sama, shi ake amfani da shi a harshen Larabci da lafazin uluf. Amma abin da bai kai 10,000 ba, to ba amfani da lafazin ulufun a kansa. Wannan shi ne abin da ya gudana a harshen Larabci. Kenan da jin kalmar wa hum ulufun, to duk da ba a san yawan adadin su ba, tun da Allah bai bayyana ba, dan ba shi ake so mu sani ba. To amma yawan su, kalmar tana nuna yawan su ya kai 10,000, abin da ya sama. Sannan abin da muka sani na sha'anin yawa, idan aka ce al'umma ta yi yawa, to wannan yawan nata yana sanyawa ta samu shaja'a, ta samu jarumta. To amma su ne kamar ana zargin su ne, duk da yawan su sun kai dubu dubbai, amma tare da haka tsoro ya rinjaye su har suka bar gidajensu saboda jin tsoron mutuwa. Wannan ya nuna cewa tsoron nasu ya riga ya kai matuƙa. Sha'anin yawa ya samar da jarumta, amma su ga su da yawa, amma kuma sai suka zama matsorata. Da haka suka yi hijira suka bar gidajensu saboda tsoron mutuwa. Wasu daga cikin malamai suka ce kalmar wa hum ulufun ma'ananta annahum kharaju min mukhtalifil qulub, wato wai sun fita da haɗaɗɗun zukata, sun yi hijira sun bar garuruwansu cikin son juna, kowa yana son wani, da haka suna son junansu, ba su fita ba da rabuwar kawuna. Suka ce ba su fita ba kansu a rarrabe, ma'ana sun fita zukatansu a haɗe, babu gaba, babu wato ƙiyayya a tsakaninsu. To da wannan lafazin sai zama kalmar ulufun akan wannan ra'ayin sai zama jam'u alifin ne, ba jam'u alifin ba. Jam'u alif, wato waɗanda wato zukatansu suka haɗu, kamar qa'id, qu'ud, shuhud. Amma wajahi na farko shine abin da ya fi dacewa a ɗora ayar akai ko a tafi a kansa, domin zuwan lafazin mutuwa da ya zo a cikin ayar, aka ce a can gaba Allah ya ce faqala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce musu ku mutu. To kaga wannan karina ce da take nuna a ba wai sun fita ba ne fita ta haɗuwar zukata, a sun fita ne su dubun dubata saboda tsoro, sai Allah ya ce musu su mutu. Saboda an duk da yawan su suka guji mutuwa, kuma Allah ya kashe su. Wannan shi zai fa'idantar da samun ƙarin wani abu na darasi da ya itibari game da halinsu. Sun fita duk yawansu saboda tsoro, kuma Allah ya ce musu su mutu. Wannan kuma shi ne zai fi dacewa da zahirin aya. Allah ta'ala ya ce wa hum ulufun, alhali su suna dubun dubata suka fita suka bar gidajensu, hadara al-maut, saboda tsoron mutuwa. Wannan maf'ul ne li ajali, amil ɗinsa shine faɗin Allah ta'ala kharaju, ma'ana kharaju khawfan min al-maut, sun fita daga gidajensu saboda tsoron mutuwa. To sai dai abin tambaya a nan, shin wannan mutuwa ce ta ɗabi'a, ya kasance wata annoba ce ta afka musu, wata annoba ce ta afka a garinsu, wata annoba da haka sai yasa suka gudu suka bar gidajensu saboda tsoron mutuwa, ko kuma yaƙi ne ya afka musu suka ji tsoro suka gudu? Ba a samu dalili ba, ba a samu hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana mana wannan ba. Ba a bayyana wani mutane ba, ba a bayyana a wani zamani suke ba ko a wani guri suka rayu. Shi yasa sai aka samu maganganu guda biyu daga bakin malamai dangance da waɗannan mutane. Daga cikin malamai wanda su ne mafiya yawan malaman tafsiri, sun tafi zuwa ga cewa abin da ake nufi Da su an ai kharaju min diyarihim khawfan min al-maut li waba'in waqa'a fil bilad. Suka ce sun fita daga gidajensu saboda tsoron mutuwa, saboda wata annoba da ta afka ma garuruwan nasu. Da annoba ta afka musu, sai suka gudu saboda jin tsoron mutuwa. Suka gudu suka koma wani waje domin kar mutuwa ta same su. To sai Allah ya nufin ya nuna musu cewa ai ita mutuwa ba a guje mata. Aina ma takunu yudrikkumul maut, duk inda kuke mutuwa za ta riske ku. Ita mutuwa ba a guje mata. Man lam yamut bis sayfi mata bi ghayrihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Dukkan wanda bai mutu da akan hanyar Allah ba, to zai mutu a hanyar banza. Sabubban mutuwar ne suka sha bambam, amma mutuwar dai guda ɗaya ce. Duk inda kake sai mutuwa ta same ka. Da Allah ya nuna musu wannan, to sai Allah ya ainihin kashe su baki ɗayan su. Wannan an rawaito shi daga Abdullahi Abbas, Allah ya kara masa yarda, yana cewa kanu 4000, sun kasance su 4000 ne, kharaju firaran min at-ta'un, sun fita daga gidajensu domin su guje wa annoba. Yace hatta idza kanu bi mawdi'i kaza wa kaza, har sai da suka zo gurin da ake kira kaza kaza, ya ambace shi, sai Allah ta'ala gaba ɗayan su ya kashe su. Bayan wani lokaci ya ce summa ahyahum bi da'watin da'aha nabiyyu. Da haka sai Allah ya sake raya su saboda wata addu'a da annabi su yayi, ya roƙi Allah, sai aka mayar musu da ransu. Bayan wani tsawon lokaci har sun ruɓe, sun rududdige, kasusuwan su sun rududdige, sannan Allah ya dawo musu da ransu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da su shine sun fita daga gidajensu, kharaju min, wato kharaju min diyarihim hadar al-maut bil qatl, saboda jin tsoron mutuwa na yaƙi, an afka musu da yaƙi ne. Sai suka ce wa hum qaumun min bani Isra'il, wanda mutane ne daga cikin bani Isra'il. Farru min al-jihadi hina amarahum Allah bihi, sun guje wa jihadi a lokacin da Allah ya umarce su da yin jihadi, ala lisan nabiyihim Hizqil, akan harshen annabin su ana ce masa Hizqil, annabin nasu. Allah ya umarce shi ya gaya musu cewa an farlanta musu wato ainihin jihadi. Da haka sai suka guje wa wannan jihadin dan kar su tafi wato wajen wannan jihadin a karkashe su. Da haka sai suka gudu, suka gudu su dubbai dubun dubata, wato ainihin suka bar gidajensu. To wannan sai malamai suka ce a kaga ashe abin da ya kore su shine tsoron jihadi, ko kuma abokan gaba ne suka kai musu farmaki. Da haka sai suka gudu, maimakon su tsaya su tunkare su, su kare mutuncin su da izzar su, su kare garuruwan su, sai suka ji tsoro suka gudu. Da suka gudu sai Allah ya kashe su domin ya nuna musu cewa ba abin da yake iya tsayar da mutum daga mutuwa idan lokacin sa ya yi. Wannan ita ma wata riwaya ce daga Abdullahi Abbas da sauran wasu daga cikin magabata da suke nuna mutane da cikin bani Isra'il yaƙi ya afka musu, suka gudu saboda tsoron mutuwa. To wanda suka faɗi ra'ayin farko suka ce annoba ce ta afka musu. Suka ce abin da ya sa muka ce annoba ce, suka ce saboda idan muka ɗauki zahirin aya, in muka ɗauki zahirin aya da Allah ya ce hazar maut, saboda tsoron mutuwa, ya ce sai ya bayyana a gare mu cewa annoba ce ta afka musu. Da haka suka gudu suka bar gidajen saboda jin tsoron mutuwa, saboda jin tsoron annoba. Su kuma waɗanda suka ɗauki ra'ayi na biyu suka ce mun ɗauki ra'ayi na biyu saboda can gaba Allah zai ce wa qatilu fi sabilillah, kuma ku yi yaƙi, ku yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. To sai kasance Allah ta'ala kamar ya bujuro wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wannan kissar ne domin wato a cire musu tsoro. Kamar Allah ta'ala ya bujuro da wannan kissar ne, kissar waɗannan mutane da suka zama matsorata, suka gudu suka bar gidajensu, amma gudun bai musu amfani ba, mutuwan ta riske su a inda suka gudu. Sun guje mata, ashe ita suke tunkara, inda suka je can ɗin sai Allah ya kashe su. Sai zama wannan kamar ana yin shimfiɗa ne saboda umarnin da za a ba wa sahabbai cewa wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, kuma in kun fita filin daga ku yi haƙuri, ku zama masu juriya, kar ku zama masu gujewa, masu gudu a filin yaƙi. To wannan ra'ayi na biyu za ku ga ma'anarsa tana hankaltuwa, ma'qul ma'ana ne, ya ma'ana da za ku iya hankalta. Sannan siyaƙin ayar yana ƙarfafa wannan ra'ayi ne, domin ayoyin suna zaburar da mutane ne akan qital fi sabilillah, yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Dan haka kissar da aka koro ta waɗannan mutanen da suka gudu suka bar gidajensu, an koro kissar ne domin su masu saurare su samu darasi, su ɗauki wa'azi daga ciki, kada su guje wa jihadi ta yin tsoron mutuwa, wanda shi wannan jihadin ƙofa ce daga cikin ƙofofin aljanna, babu min abwabil janna, kamar da Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya faɗa.
Domin faɗin Allah ta'ala wa hum ulufun, wanda yana bayyana mana cewa su tare da yawan adadinsu, amma duk da haka suka gudu a filin daga, suka gudu a filin yaƙi, suka gudu daga fuskokin makiya saboda wai su gudu kar a kashe su. Wanda kuma idan muka kalli zahirin cewa Bani Isra'il ne, ko muka tsaya muka kalli sha'anin Bani Isra'il a cikin yawan ɗaurorinsu, rayuwarsu yadda take, to sai muga kamar wannan zai tabbata akan cewa Bani Isra'il ne. To idan muka kalli tarihinsu, haka su matsorata su suna tsoron mutuwa, mutane ne masu kwaɗayin rai. Ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanati, ɗayan su buri yake rayu shekara 1000. Annabi Musa ya so a je a yaƙi mutanen wani gari, su shiga ciki, garin nasu ne, amma suka ce masa inna lan nadkhulaha ma damu fiha fazhab anta wa rabbuka faqatila, ka je da kai da ubangijin ka je ku yaki. Suka ce wa Annabi Musa fazhab anta wa rabbuka faqatila, je da kai da Allah naka ku yaki. Wannan shi in ka kalli sha'anin su da abin da ya shafi rayuwar Bani Isra'il, sai ka ga kamar wannan a ce kuna da yawa irin wannan yawa kuma ku gudu daga gaban wato fuskokin abokan gaba, wannan ƙarina ce da alama da take nuna cewa zai iya tabbatuwa akan cewa Bani Isra'ila ɗin ne. Kuma abin da ya sa suka gudu ba wai annoba ba ce, yaƙi ne. Siyaƙin aya yana nuna haka. Sai dai abin da kuma zai raunana kasancewar su Bani Isra'il shine aya ta gaba da Allah ta'ala ya ce alam tara ila al-mala'i min bani Isra'il. Can gaba za mu kai wata aya da Allah ya ce alam tara ila al-mala'i min bani Isra'il. Ya nuna cewa wannan an kare kissar ne akan wasu mutane, nan kuma aka zo za a yi kissa akan Bani Isra'il. Sai nuna cewa wa'innan da aka kare magana akan su ba Bani Isra'il ba. Ina ba ta fahimta. Shi yasa Imam Qurtubi alaihi rahmatullah yake cewa a cikin tafsirinsa, bayan ya koro dukkan ruwayoyin malaman da suke magana akan waɗannan mutane ne, me ya dalilin da yasa suka gudu suka bar garuruwan su, Qurtubi ya ce qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya yake cewa wa hadha al-qasas kulluhu layyin al-isnad. Yace waɗannan kissoshin da aka koro duka cewa su kaza ne, Bani Isra'ila ne, sun bar garin su saboda kaza, ya ce duk wata kissar da aka koro isnadin ta layyin ne, isnadin ta mai rauni ne. Sai ce wa innama al-lazimu min al-aya, abin da yake shine lazimin aya, anna Allah ta'ala akhbara nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba wa annabinsa labari ikhbaran fi ibarati at-tanbih wa at-tawqif, wato labari wanda yake tare da salo na faɗakarwa da tabbatarwa an qaumin min al-bashar, ya ce daga waɗansu mutane cikin mutane, wata al'umma cikin mutane, kaga bai ce Bani Isra'ila ba. Kharaju min diyarihim firaran min al-maut, sun bar gidajensu saboda su guje wa mutuwa. Fa amatahum Allah summa ahya, sai Allah ya kashe su sannan ya sake, wato ya sake dawo musu da rayuwarsu. Liyaraw kullu man ja'a ma min ba'di, domin su su gani da idansu da dukkan wanda zai biyo bayan su, annal imatata innama hiya bi yadillah, mutuwa tana hannun Allah, la bi yadi ghairi, mutuwa ba ta hannun wani Allah. Gujewa mutuwa ba shi ke sawa ka tsere mata ba. Yace fala ma'ana li khawfi khaifin wala iqtirabi muqtarib. Haka kenan ba wani ma'ana ga jin tsoron mai tsoro ko ruɗuwar mai ruɗuwa, wannan bai da wata ma'ana, ko ka gudu ba za ka iya guje mata ba. Sai ce waje Allah hadhihi al-aya muqaddima, sai Allah ya sanya wannan aya ta zama wata muqaddima ce, shimfiɗa ce bayna yaday amrin mu'minina min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bil jihad. Ya zama shimfiɗa ce da aka gabatar da ita kafin a ba wa mu'minai umarni su fita su yi jihadi fi sabilillah. Wannan shine abin da ya rinjaya kan cewa da al'umma ce da ba a san kowace al'umma ba ce, da kuma shine kaulin da yake zai fi inganci. A nan sai mu fahimci cewa ashe ɗabi'a ce ta ɗan adam gujewa mutuwa. Gudun mutuwa wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai dai idan ya yi yawa to kuma sai ya zama ya fita daga cikin abin yabo, sai ya zama abin zargi. Gashi mutane sun bar gidajensu saboda tsoron mutuwa. To fa'idar da za mu samu ƙarƙashin wannan ina ashe ya kamata ga mutum ya yi shiri game da abin da yake jin tsoro, domin bai san lokacin da zai afko masa ba. Duk abin da kake jin tsoro wanda baka san abin da zai afko maka ba, to kai shiri saboda shi. Tunda muna tsoron mutuwa, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana tsoron mutuwa. In ya ganta gudu yake yi, in ya ganta gudu yake saboda yana jin tsoronta. In dai ba akwai wani abu a zuciyarsa na imani da yake tuka shi ba, wanda yake ganin ko ya mutu din nasara ce. Kamar sahabban manzo Allah da suke cewa Imma nasr wa imma shahada, ko mu yi nasara ko mu yi shahada. Wannan ƙarfin imani ne yake kai mutum ga wannan. Ashe ka yi shiri shine kawai mutum ya yi shiri ko yaushe zama kana cikin shiri, ka kintsa kanka da takawa da imani da kiyaye dokokin Allah, ko yaushe kana cikin aikin alheri. Duk lokacin da ta faɗo ta same ka cikin aikin alheri, to wannan sai ya maka kyakkyawan zaton cewa ka yi kyakkyawar cikawa. Da haka wannan jumla mai daraja tana ishara zuwa ga cewa fitar waɗannan mutane daga gidajensu da kuma gudun da suka yi, abin da ya zabar da su suka yi wannan shine so suke su rayu kawai, ko da wace irin rayuwa ce, ko da rayuwa ce ta kaskanci. Domin wanda ya gudu a filin daga kamar yana son ne ce so yake ya rayu, ko da ko rayuwa ce ta kaskanci, ma'ana ko da ko abokan gaba za su kama shi su bautar da shi, su yadda suke so da shi, shi ya yi da wannan rayuwa, shi buƙatar sai ya rayu. Alhali wannan kuma ba ita ce rayuwar da ya kamata musulmi ya zaɓa wa kansa. Da haka siyaƙin yana nuna cewa ba su da wani sababi na abin a zo a gani wanda ya sa suka bar gidajensu. Shi yasa sai ya kasance natijar gudun nasu sai Allah ya ce musu ku mutu. Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum uluf, shin ka ga wa'annan da suka gudu suka bar gidajensu alhali su suna dubun dubata? Fa qala lahum Allahu mutu, sai Allah ya ce musu ku mutu. Wannan aulan ne kauniya da Allah ya ce musu ku mutu, wannan aulan ne kauniya, ba wai Allah ya ce musu ku mutu suka je maganar Allah suka mutu. Aul ne kauni. An gane wannan kamar faɗin Allah ta'ala inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin sa idan yayi nufin wani abu zai ce masa kasance sai ya kasance. A nan sai mu fahimci maganar Allah yana yin ta ne da harfa kuma a jere. Da Allah ya ce mutu, sai ya kasance a nan akwai raddi, akwai wato akwai raddi akan wanda yake cewa inna kalamallahi huwa al-ma'na al-qa'im bi nafsihi. Maganar Allah wata ma'ana ce da take tsaye da kanta, da haka ba lafazi ba. Qur'anin ma ibara ce an kalamillah, wato mala'ika ne yake fassara abin da Allah yake nufi, ba Allah ba ne yake yi magana da Al-Qur'ani. Haka ne zama raddi a gare shi. Suna da ce fa qala lahum Allah, Allah ya ce musu mutu, ku mutu. Da shi Allah yana magana wato ainihin da lafazi kamar yadda ya tabbata a aqidar Ahlus Sunna. Sannan za mu fahimci cewa ma'anar faɗi Allah ta'ala idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Allah mai girma da buwaya idan zai yi magana, idan yayi nufin magana, ba wai cewa abin yake yi ne kun kawai shi kenan sai ya kasance ba. A Allah yakan yi masa magana ne ya faɗi yadda yake so ya zama sai ya zama. Domin kalmar kun kalma ce mujmal, kalma ce dunkulalliya. A lokacin da Allah ya ce wa alƙalami uktub, me ya ce? Qala rabbi ma aktub. Da yake Allah ya masa magana a dunkule, sai da ya nemi Allah ƙarin bayani, me zan rubuta? Sai Allah ya ce masa uktub maqadir kulli shay'in hatta taqum as-sa'a. Ka rubuta duk wani abu da zai gudana na kaddara har kiyama ta tsaya. Da haka sai ya kasance kenan ma'anar kun shine al'amrul mustafa min hadhihi siga, umarnin da za mu fa'idantu da shi daga ƙarƙashin wannan siga, amma dai zai zama umarni ne ke bantacce. Idan Allah ta'ala ya nufin zai saukar da wani abu, zai saukar da ruwan sama, ba cewa yake kun ba sai ruwan sama ya sauka. A Allah bai yi hakan ne bi sigatin lati arada Allah azza wa jalla, da sigar da Allah ya nufi yake yin magana sannan ruwan sama ya sauka. Kenan a nan sai mu fahimci cewa shi mutuwa ba ta da matsira. Allah ya ce hazarar maut fa qala lahum Allahu mutu. Ya tabbata a hadisin manzon Allah yana cewa at-ta'un, game da abin da ya shafi ta'un, ce idza sami'tum bihi bi ardin fala tuqaddimu alayhi. Idan kun ji shi labarin annoba a wata ƙasa, kar ku shiga. Wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu. Idan ya afku a wata ƙasa kuna cikin ƙasar, to kar ku fita domin gujewa ne, domin gujewa annoba. Wannan hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Auf. Kaga a ciki akwai shajja a musulmi, akwai zaburar da musulmi su zama jarumai masu wato jarumta a filin daga, sannan kuma masu wato ƙoƙarin tunkarar neman shahada, da kuma nuna cewa mutuwa idan bai kasance, wato idan har ya kasance ba makawa sai an yi ta, to a san cewa kuma babu wanda za a guje mata. Da haka abin da ya fi cancanta, in dai har ka san ba makawa sai ka mutu, to ka yi ƙoƙari ka ga ka mutu akan hanyar da ta dace, ka mutu fi sabilillah. In baka yi shara masallaci ba, ka yi ta kasuwa. In har ya zama dole sai ka mutu, To zaɓar wa kanka mutuwar da za ka yi ta mutuwa ta shahada, wato mutuwa wadda take ta arziki, mutuwa wadda take abun yabo, wadda za ta sa maka kyakkyawan ƙarshe, ba mutuwa akan hanyar banza ba. Don ko ka guje mata, ko ka guje ta, ko mai dubara ka, ba za ka iya tserewa ba. Wannan shine abin da gaban take nunawa. Bayan Allah ya kashe su, ya ce summa ahyahu, sannan sai ya raya su, kuma lokaci ya kare. Da haka za mu ji idan darasi ya, wato darasi mai zuwa, bayan an raya su me ya faru da sauran abubuwan da suka biyo baya, insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.